Tottenham ta kafe akan ɗan wasa Harry Kane, sannan kuma Atalanta ta yi watsi da buƙatar Manchester United. Ƙungiyar Atalanta ta yi watsi ta yadda Manchester United ta gabatar mata na neman bata matashin ɗan wasan na gaba wato Rasmus Højlund mai shekaru 20, inda Manchester United ta nemi bayar da kuɗi da kuma ɗan wasa, amma kuma ƙungiyar ta Italiya ta ƙi yarda da hakan, sai dai a bata kuɗi gaba ɗaya. Ƙungiyar Al-Ahli ta ƙasar Saudiya na shirin gabatar da tayin fan miliyan 30 akan ɗan wasan gaban na Algeria wato Riyad Mahrez mai shekaru 32 domin raba shi da Manchester City. Sai dai kuma kocin Manchester City wato Pep Guardiola na shirin tattaunawa da Mahrez sakamakon wannan sha'awa da ƙungiyar ta ƙasar Saudiya ta nuna akan ɗan wasan. Haka kuma ƙungiyar Al Ittihad ta ƙasar Saudiya ita ma na shirin gabatar da tayi na fan miliyan 40 akan ɗan wasan na tsakiya na Liverpool wato Fabinho ɗan ƙasar Brazil. Shi kuma ɗan wasan tsakiya na Liverpool wato Jordan Henderson da Ingila ya amince ta yin ƙungiyar Al Ettifaq ta ƙasar Saudiya wanda Steven Gerrard ke mata koci a halin yanzu. Mai yiwuwa Thiago Alcantara na Liverpool ya sake koma Barcelona a bazaran nan. Ita kuwa Liverpool ɗin wataƙila ta nemi matashin ɗan wasan da na tsakiya na Southampton wato Romeo Lavia ɗan ƙasar Belgium mai shekaru 19. Aston Villa ta gabatar da tayinta na farko akan ɗan wasan gaban nan na gefe na Bayer Leverkusen wato Musa Diaby da ƙasar Faransa mai shekaru 24. Haka kuma Villa na son ɗan wasan nan na gefe na Nottingham Forest da kuma Wales wato Brennan Johnson mai shekaru 22. Manchester United na da kammala cinikin da ya kai fan miliyan 43 da kuma ƙarin fan miliyan 4.3 da wasu 'yan tsarbe-tsarbe akan mai tsaron ragar Inter Milan wato Andre Onana. Tottenham za ta gabatar da Harry Kane sabon kwantiragin da za ta rinka biyan shi albashin da ya kai fam 4,000 a duk mako. Sannan kuma ta bashi aiki a cikin ƙungiyar bayan ya daina taka leda duk saboda ta riƙe shi ta hana shi zuwa Bayern Munich. Fulham na sa ran doke kungiyoyi irin su Barcelona da kuma Atletico Madrid da Arsenal da kuma Liverpool akan matashin dan wasan nan na ƙungiyar Fluminense ta Brazil wato Andre Trindade mai shekaru 21. Nottingham Forest ta yi nisa a tattaunawa take yi domin sayan dan wasan tsakiyar na Ivory Coast wato Ibrahim Sangare a kuɗin da ya kai fan miliyan 30 daga PSV Eindhoven. Wolves na sha'awar sayan mai tsaron ragar na Liverpool wato Caoimhin Kelleher dan jamhuriyar Ireland mai shekaru 24, a yayin da golan Wolves din wato Josa dan Portugal ya ɗauki hankalin Forest. Dan wasan Leeds da kuma Denmark wato Rasmus Christensen mai shekaru 26 na shirin tafiya Roma a matsayin aro a tsawon kaka ɗaya. Sai shi ta yi magana da Lyon domin tattaunawa a cikin matashin dan wasan da na gaba na gefe na ƙungiyar Faransa wato Rayan Cherki mai shekaru 19. Najeriya za ta kara da Afirka ta Kudu a wasan neman gurbin kofin duniya. Tawagar Super Eagles ta Najeriya za ta kara da Afirka ta Kudu da kuma Benin da Rwanda da Zimbabwe da kuma Lesotho a rukuni na uku a gasar cin kofin duniya a shekarar 2026. A ranar Alhamis ne da aka gudanar da bikin fitar da jadawalin wasanni a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast. Sau 14 ƙasashen Najeriya da Afirka ta Kudu suka fafata tsakaninsu, inda Super Eagles ta yi nasara sau 7 sannan kuma suka yi canja da sau 2. A karo na ƙarshe Najeriya ta kara da Bafana Bafana a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya a shekarar 2010. Super Eagles ta samu nasara ne a wasanni biyu da suka fafata, amma kuma Afirka ta Kudu ta samu gurbin shiga gasar la'akari da matsayin mai masaukin baki. Senegal da ke da kofin zakarin Afirka na rukuni na biyu tare da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma Togo da Mauritania da Sudan da kuma Sudan ta Kudu. Morocco ta kai wasan dab da na ƙarshe a gasar kofin duniya da aka buga a Qatar ta samu kanta ne a rukuni na biyar, inda za ta kara da Zimbabwe da kuma Tanzania da Congo da Brazil da kuma Jamhuriyar Niger da kuma Eritrea. Ghana tana rukuni na ɗaya da Mali da kuma Madagascar da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Comoros da kuma Chadi.